لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai mai iko da ƙudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kamu Alhamis, rana ta biyu a mako da muke karanta littafi mai albarka a Kitabu Tauhid na wato Saleh Ibnu Fauzan Al-Fauzani. Littafi ne na tauhidi da muka ɗauko bayanin shi a jiya. Mun yi bayanin aljahiliya. Muna a 13 yau ko ga watan Safar, watan biyu kenan wannan shekara ta hijiriya da muke ciki, 1447, wanda ta yi daidai da 7 ga watan 8 na shekarar miladiya 2025. Jiya mu yi bayanin menene kalman jahiliya, wato kama a ce wauta da kamantuwa da irin arnanci irin na arnan Larabawa kafin zuwan musulunci, ɗabi'antuwa da irin ɗabi'un kafirai da mushirikai. Musulmi ya jefar da ɗabi'u kyawawa wanda ga sunan a ƙur'ani, ga sunan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya buga mana misali da annabi ya ce shine role model na duniya gaba ɗaya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Mutu ya jefar da duk wannan, ya rungumo na kafirai, ya riƙa koyi da su. To wannan ana kiran shi jahiliya. Wani yana da jahiliya a ɓangare kaza, a ɓangaren maganganunsa yana da jahiliya, a ɓangaren ayyukansa yana da jahiliya a go kaza. Mun yi wannan duka mun ji. Yau za mu shiga alfisku. Alfisku, alfisku menene? Fasaka. Kalma alfisku shine fasikanci, shine fasikanci. Ma'anan shi yana da bambanci da yanda mu a Hausance muka ɗauke shi. Da an ce fasikanci mu a nan za a ce kawai abin da ya shafi zinace-zinace. Idan aka ce wane fasiki ne, bi ma'ana mazinaci ne. Wance fasika ce, bi ma'ana mazinaciya ce. Sai aka taƙaita ma'anan alfisku akan wannan mu'amal, duk da cewa ɗaya ne daga cikin ma'anonin alfisku ɗin, amma a Hausance sai aka taƙaita wannan. Yanzu mu za a ce mutum fasiki ba ne saboda yawan ƙarya, a'a, tunaninka ba zai taɓa zuwa a wannan ba. A ce wane fasiki ne saboda yawan ƙarya, a'a. Wane fasiki ne saboda yawan saɓa alƙawari, a'a. Da an ce wane fasiki ne ko wance fasika ne, abinda zai zuwa mutum tunani shine mu'amala ta zina kawai, ba a ƙari ba a rage a Hausa. Ina jin haka ne yawa. To amma ma'ananta ba haka ba ne a Larabce. Sai dai aikin zinan da wannan masha'ar tana ɗaya daga cikin ma'anoninta ne. Alfisqu lughatan, a harshen Larabci kafin ma zuwan musulunci ma, kalman alfisqu ma'ananta alkhuruju, fita daga wata harka, fita daga wata harka. Yawa, da mutum yana harkan ƙwallo ya ce daga yau na fita harkan, na fita cikin 'yan masu supporting Madrid, na fita. Yau na fita ƙungiya kaza ta Labour, na fita, ba na yi, ba zan sake ba. Yau na fita ƙungiyar PDP, na fita. Ba wai fita irin fita daga yanda za ka buɗe ƙofa ka fita, ka fita haka ka shigo a ce wani ina yake yanzu ya buɗe ƙofa ya fita, ba shi ake nufi ba. Fita irin ka bar abu da kana ra'ayin abu yanzu ka yawa, na fita daga ra'ayin ƙungiyanci, na fita ra'ayin ƙungiyan 'yan farauta, na fita ƙungiyan fati na kaza. To irin wannan fitan shi ake kira al-khuruj. Ina fata an gane ko? Yawa.
Mutum da yana mai biyayya, yanzu ya fita daga biyayyan, ya zamanto ɗan tada ƙayan baya. Na fita daga yi ma wani biyayya, ba na ra'ayin wani yanzu. To irin wannan fitan ne ake nufi a nan. Wal muradu bihi shar'an, bayan zuwan shari'ar musulunci kuma, idan aka ce alfisqu shine alkhuruju an ta'atillah, shine mutum ya fita daga yi wa Allah biyayya, ya yi wa Allah tawaye, Allah ya ce ya yi ya ƙi, ya ce ya bari ya ƙi bari. To kun ga ba shi ba yi wa Allah biyayya kenan. Sai a ce wane ya zamanto fasiki saboda Allah yana cewa ya yi ya ƙi, ya bari ya ƙi bari. To kaga wancan zinan ya shiga ciki, amma ba a takaita shi a kalman wancan masha'ar ba. Duk abin da Allah ya nema ka yi ka ƙi yi, ya nema ka bari ka ƙi bari, to ana kiran wannan a shari'a wane fasiki ne. Kun ga shi yasa mutum mai gulmace-gulmace, mai ɗaukan magana ta ɓatanci ya kai ma wannan, ya kai ma wannan don a ɓata wani, don a ɓata wani, sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, ko idan fasiki ya zo muku da wani labari, fata bayyano, ku yi bincike, ku yi bincike tukuna, kada ku yadda ku yanke hukunci, domin an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Za ku zo bisa rashin sani ku cuci mutum, sannan ku zo daga baya kuna nadama. Wannan ayar ta sauka ne a dalilin wani sahabi ne, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi. Da yana da wata jiƙaƙƙiya da waɗansu ƙabilu kafin ya musulunta. To da ya musulunta, waɗancan ƙabilun su ma sun musulunta. Sai manzo Allah da ya tashi sai ya zaɓe shi cikin masu karɓan zakka, agent na karɓan zakka. Sai sunan shi ya faɗa a wannan eriyan, shine agent da zai karɓo zakka a wancan eriyan, wancan mutanen da da akwai jiƙaƙƙa a tsakaninsu ma kafin ma musulunci. So da manzo Allah sassala ya tura shi ya karɓo zakka, su kuma da suka ji ga ɗan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, don girmamawa sai suka fita gari musamman, suka yi cincirin dodon taransa saboda girmama shi da daraja shi, saboda ɗan saƙon manzon Allah ne, ba abun wasa ba ne. Shi kuma daga an fito ɗin na an cincirindo, sai ya koma a guje, ya koma ya ce, ya Rasulallahi, sun fito su kashe ni, su kashe ɗan saƙona, ejen ɗina. Eh, sai manzo Allah ya shirya runduna, ya shirya runduna, saboda kaga sun zamanto sun yi ridda, sun hana zakka kenan, kuma su tashi za su kashe ɗan saƙon manzon Allah sallallahu da sunan sun musulunta. To ƙarya suke, kaga sun zamanto rebellions, sun zamanto 'yan tawaye. To shine Allah da ikon shi da ya koma cikin shirye-shiryen runduna da manzon Allah yake yi ya tura su ɗin su je su yaƙe su, su kuma da suka ga ɗan saƙon manzon Allah ya koma, sai suka naɗa delegate. Ha, a je Madina da Allah, me ya faru ne? Mun ga ɗan saƙon manzon Allah sallallahu ya zo karɓan zakka, mun fita taransa, sai muka ga ya koma. Ko Allah ya yi wani wahayi ne wa manzon Allah sallallahu cewa a yi withdrawing ɗin shi, ko zakkan namu bai yi ba ne, ko menene ya faru? A je dai a ji menene. A'a, ana cikin shirye-shirye za a turo runduna, sai ga 'yan tawagansu sun zo. Ya Rasulallah, salamu alaikum. Alaikum salam, kaza kaza. Rasulallah, mun ga ɗan saƙo, mun fita mu tare shi, sai muka ga ya koma. Ko Allah ya yi wahayi ne akan mu ɗin nan zakkanmu ba ta yi ba, ko ba a yadda da mu ba ne, ko me ya faru ya Rasulallahi? Mun zo mu ji ne. Ha, haka ne? Eh, kai zo, me ya faru? Ya Rasulullah, da akwai jiƙaƙƙiya ce a tsakaninmu tun ba yau ba. To da na je na ga sun fito, sun yi cincirundo sun fito, sai na ce kowancan abun aka tuna za a yi ramukar gayya, kai na koma ya Rasulullah. A'a, To shine Allah ya saukar da wannan ayan: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun, duk wani mai saɓon Allah, mai iri wannan saɓon Allah ɗin ya zo muku da wani labari cewa gashi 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 gashi, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, fata bayyanu, ku je ku yi bincike. A wata ƙira'a fata sabbatu, ku je ku tabbatar. An tusimu qauman bi jahalatin, domin kada ku zo ku yi wata ta'asa ko ta aika aika wa mutanen nan a bisa rashin sani da bincike. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku zo kuna nadama a bisa wannan aika aika. Kaga da an tura su, Allah da ikon shi da ba su tura wannan delegate ba, da sai zai su ji kawai sojojin manzon Allah sun far musu, ai ta kakkashe su. Kaga da an kashe musulmai masu faɗan la ilaha illallah, da an kashe mumunai. Ce wa'alamu anna fikum Rasulallah, ku sani ku musulmi masu wannan fa akwai manzon Allah a tsakaninku. Law yuti'ukum fi kathirin min al'amri, da manzon Allah yana yawan biyayya, ku faɗi abu ya bi, ku faɗi abu ya bi, da kun wahala. To kun ga menene yayi haɗi? Kaga me Allah ya kira shi? In ja'akum fasiqun. Kaga a nan ba masinaci ba ne yanda mu muke ba da ma'anan aya, wannan kalmar ma'ana. Ina fata an gane ko? Al-khuruju an ta'atillah, fita daga yi wa Allah da'a. Ai wancan annamimanci ne, Allah ya hana amma an aikata. Wa huwa yashmalu al-khuruj al-kulliya, shi ma ya kasu fita daga musuluncin gaba ɗaya kwata-kwata. Akwai fisku, fasikancin da mutum yake fita daga yi wa Allah biyayya a komai ma 100%, kamar wanda ya ridda ya ce ya bar ma musuluncin gaba ɗaya. Fayuqalu lil kafiri fasiqun, kun ga shi yasa ake ce ma kafiri fasiki, domin shi ya bar wa Allah ɗa'an ne menene gaba ɗaya ma. Yawa bai zaɓi wani ba, ya ce ban da wani, gaba ɗaya shi bai ma yadda da Allah ba. Akwai wal khuruzul juz'i, akwai fasikanci na wani ɓangare banda wani ɓangare, na wani ɓangare banda wani ɓangare. Misali kamar wannan da ya je ya yi haɗakan ya shirya abin da ba haka ba, ya je ya faɗa, kaga ba wai musuluncin ba ne ya bari gaba ɗaya, a'a, a wannan point ɗin ne kawai ya zamanto me, ya zamanto fasiki. To kaga shi nashi na wani ɗan ɓangare ne fasikancin, ba na duka ba ne na barin musulunci. Fayuqalu lil mu'mini almurtakibu li kabiratin min kaba'iri dhunubi, ana kiran mumini mai aikata manya-manyan kaba'irai na zunubai, zunubai na kabira, manya-manyan zunubai, ana kiran shi fasiki. So a nan idan mutukin mumune akwai mai shan giya, to za a kira shi fasiki ne ta wani ɓangare? Ta ɓangaren shan giya. Fasiki ne mai haɗin haɗari ta ɓangaren annamimanci. Fasiki ne ta ɓangaren zinace-zinace. Fasiki ne ta lana liwaɗi. Fasiki ne yana cin riba. Fasiki ne yana saɓa alkawari. Fasiki ne, fasiki ne. Ba za a idan yana da wani abun da yake yi wanda Allah ya hana yana yi, to a wannan point ɗin sai a kira shi fasiki, amma ba irin fasikancin kafiri wanda shi koma menene na Allah ma ya bari baya yi. To bi ma'ana sai mu fahimci fasikancin na ya kasu kashi biyu: akwai mai fidda mutum musulunci gaba ɗaya, akwai wanda kuma mai yin shi yana nan a musulmin shi, sai dai a wannan ɓangaren ne kawai ake kallon shi da wannan. Shine ya ce falfisqu fisqani, fasikancin a nan sun kasu kashe biyu. Akwai fiskun yanqulu anil millati wa huwa al-kufru, akwai fasikancin da yana fidda mutum ma daga tafarkin musulunci ma gaba ɗaya, yana yin shi sai a hura mai red card ko muka ce ya fita fili kenan. Mala ya ba haka ba ne? To in yellow card ne fa yana ciki, bai fita duka ba. To wa huwal kufru shine mutumin da ya aikata kafirci gaba ɗaya, ya yi ridda ya bar musulunci. To gaba ɗaya ruwan fa so munafiki ma yana iya faɗa wannan. Fa yusammal kafiru fasikan, shi yasa a musulunci ake kiran kafiri fasiki, Ana kiran kafiri azzalimi, wal kafiruna humuz zalimun, wal kafiruna humuz zalimun. Faqad zakara Allahu iblisa, Allah ya ambaci iblisa, Iblis. Kaga faqala ya ce fa fasaka an amri rabbi, cikin suratu Kahfi ko? Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni, sai fa fasaka an amri rabbihi afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badalan. Ku tuna yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mala'iku gaba ɗaya su yi wa Annabi Adamu sujadan ban girma, a cikinsu akwai Iblis. Allah sai ce fasajadu, dukkan mala'iku Allah suka yi responding, suka amsa umarni Allah suka yi sujada, illa Iblisa. Iblis ne kawai ya ƙi yi wannan sujadan girmamawa. Ha, to kamar Allah ya san wani zai yi tambaya ko zai zo maka a zuciya. Ah, to ai an ce duk mala'iku ai la ya asuna Allah ma amarahu. Ai Allah da kanshi ya ce mala'iku ba sa taɓa saɓa wa Allah umarninsa. To me yasa Iblis ya saba shi? Allah ce a'a, shi kana minal jinni ne. Shi kana yana cikin jinsin aljanu ne, ba jinsin mala'iku ba ne, shi yasa ya saba wa Allah. Fa fasaka an amri rabbihi, sai gaba ɗaya ya kafurce wa umarnin Ubangijinsa, ya ƙi ya yi sujada, ya ƙi. Fasikancin shi a nan irin na alkufru ne. Shi ne Allah ce yanzu a fatattakhizunahu, ko ‘yan adam yanzu za ku riƙi Iblis ɗin nan da zurriyarsa su zamanto muku auliya a masoya, wahum lakum aduwwun, bayan sun nuna tsananin gaba ga ubanku annabi Adam, mutumin da ya ƙi respectin mahaifinka a ce ya girmama shi ya masa kaza ya ƙi, mahaifinka uba a gare ku, shine yanzu za ku riƙe shi wai masoyi kuma? Maƙiyin mahaifinka, maƙiyin uba a gare ka, ka ɗauke shi shine kuma masoyi da shi da zuriyarsa. Kai Allah ce za ku riƙe su masoya mun duni, ni Allah ku ƙyale ni? Kai bi isa lizzalimina badal. Allah wadaran da musanyen da azzalumai suka yi wa kansu. Duk wanda ya musanya Allah ya riƙe Iblis to ya zamanto azzalimi. To kaga a nan tunda Iblis ya zamanto kafiri kuma azzalimi ne still, duk wani suna ma malam ana raɗawa kafiri shi, kafiri, mushiriki, fasiki, azzalimi, komai ma ka faɗa. Suratul Kahf, wa kana dhalika alfisqu minhu kufran. To irin wannan fasikancin da Iblis ya yi wa Allah to na kafirci ne. Kun ga shi yasa ma aka sallame shi daga aljanna kwata-kwata. Kuma ku duba da Allah ya tambaye shi don rashin kunya da rashin ladabi ga Allah, ya Iblisu ba manaka an tasjuda idh amartuka, qala ana khairun minhu. Ya Iblis, me yasa, me ya hana ka kai sujada in baka umurni ka ki? Yace na fi shi daraja da kima. Ku duba abin da yake gawa Allah. Kamar ya ka fi shi daraja da kima, ya ce eh khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin, ni ka da wuta ka halicce ni ya Allah, shi kuma da ƙasa turbaya ka halicce shi. To banda Iblis ma wa ya gaya maka wuta ta fi ƙasa alheri da daraja? Akwai abin da wuta take bi a kansa ka same shi ƙalau? Babu. Duk abin da wuta ta bi kanshi ya halaka shi ne, halaka shi. To ƙasa fa da turɓaya, duk abin da ya faɗa cikin shi sai ya tsiro, sai ya tsiro. Ka gani? Da ruwa ya sauka ƙasa za ka ga tafi do mana wannan, tafi da shinkafa ta tsiro da kaza da kaza da kaza, alheri ne. Mu ɗebe ta mu yi tukwane, mu yi gini, mu yi yumɓu, mu yi gini, komai ga ta nan. Amma wuta fa, duk abin da ta biyo kai fa kayi asaran shi. In ta biyo kan gidan mutum sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ta biyo kan mutane sai dai Allah ji kansu ya rahama musu. Ko ba haka ba? Ba inda za ta biyo abu ka same shi ƙalau, ka same shi ƙalau. Ina fata an gane ko? To ku duba yanda ya comparing. Wannan kuskure ne.
Kuma in ka fi abu daraja kai a ganin ka, ai Allah kai ɗin ya ce kai, ba sai kai ba. Na? To. Yanzu ka duba, an ce rushe Ka'aba, kashe ran musulmi, ran musulmi ya fi Ka'aba menene? Amma Allah da ya ce mu yi ɗawafi a Ka'aba, mu riƙe Ka'aba mu yi ɗawafi, ba mu yi ba? Akwai cikin mumini da ya ce kai ni na fi daraja Ka'aban nan daraja? Eh? Duba, bai faɗa ba. Haka ake so. Amma ka ja da Allah, ka ja da Allah, ka yi kuskure. To abinda har yau Iblis kenan, wannan girman kan da jijiyar kai har yau yana cikin tsinuwan Allah har gobe kiyama. To me amfanin irin wannan? Allah rufa mana asiri. Wa qala ta'ala, wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahumun nar. Wanda suka bijire wa Allah gaba ɗaya, umurnin Allah suka ƙi, su ne wane ne? Kafirai. Allah ce to gobe kiyama fa ma'awahumun naru, makoman su gaba ɗaya wuta ne za a tattara su a zuba. Fa amma alladhina fasaqu, anan me ake nufi? Ai fa amma alladhina kafaru, kuffar ake nufi. Dalla za ala zalika qawluhu ta'ala, domin Allah ya nuna cewa waɗanda suka yi fasikanci kafirai ake nufi, domin Allah ce kullama aradu an yakhruju minha, duk lokacin da suke roƙo don a fidda su daga wutan, u'idu fiha, sai a ƙara mai da su. Duk lokacin suka yi attempting za su fita daga wutan jahannaman, sai a ƙara mai da su a ciki. Kamar mutum ne ya faɗa a kogi, ga gaɓa nan, duk lokacin da ya ƙoƙari zai kamo gaɓa ya fito, sai a ƙara, sai a bige shi, a mai da shi can tsakiya, wuntsula shi can tsakiya. Wakila lahum, sai a ce musu, zuqu azaban nari alladhi kuntum bihi tukadhibun. Ku ɗanɗani azaban wutan da da kuke ƙaryata ta a rayuwarku ta duniya. Kuna ce, kai da Allah ba wata jahannama, waye je ya gano? Ba wata azaba, waye je ya gano? To ku je ku ɗanɗani abun da da kuke ƙaryata shi a duniya. Kaga sun ƙaryata Allah kenan. To ka gani? Wa yusamma al'asi, to wannan shine menene? Alfisqul akbar, babban fasikanci kenan mai koran mutum daga musulunci. Aka buga mana misali da shaiɗan number one, aka zo aka buga mana misali da kafirai. Sai ƙaramin fasikancin da baya fidda mutum musulunci shine wa yusamma al'asi, ana kiran mai saɓo minal muslimina, daga cikin musulmai, ana kiran shi shi ma fasikan, fasiki, amma akan wannan saɓon da yake kawai, kar a wuce nan. Wane fasiki ne wajen shan giya, ya saɓa wa Allah a ta wannan ɓangare, amma sallah alhamdulillah yana yi, zakka yana yi, karatun Qur'ani yana kaza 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 duk yana yi. Matsalan shi ta inda ya bijire wa saɓon Allah ya zamanto fasiki, shan giya. A tsaya a nan, kar a game abin da bai yi ba a shigo da shi. Walam yukhrijhu fisquhu min al-islam. Kaga shan giya kawai ko aikata wani zunubi guda ɗaya ko zunubai baya fidda mutum daga musulunci. Qala ta'ala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, wallazina yarmuna al-muhsanati, mutanen da suke yi wa mata ƙazafi, summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan su ƙi kawo shaidu huɗu. Ka ji mutum kai ya buɗe baki, wance ai karuwa ce, wance ai bin maza take yi, wance ‘yar iska ce, ‘yar layi ne, ‘yar kaza kaza ne. Mu a al'adar in ka ce wance ai ‘yar iska ne fa, zina ne, zina ne. Musamman ma mace in ka danganta mata wannan ‘yar iska ce, zina ne. Gara namiji in ka ce ɗan iska ne, takani wiwi yake sha kawai, ko yana dabanci, ko ba haka ba, ko irin dai kangararre ɗin nan ana iya kira. Amma mace ka ce kai wance fa ‘yar iska ce, to bi ma'ana abun ya fi muni a kanta. To duk wanda suke jefa wa mata kamammu masu mutunci, masu tsoron Allah, a jefa musu kalman zina, sannan mutumin nan bai producing shaidu huɗu da suka tabbatar ta yi ɗin ba, Allah ce fajliduhum 80 jaldatan. Mun yi shi a siyasatu shar'iyya ko?
Ku musu bulala har 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Waɗannan mutane kada ku sake karɓan shaidansu a komai, a komai ma maƙaryata ne. Sai Allah ce wa ula'ika humul fasiqun. Kaga ƙarshen ayan, ka yi wa mutum ƙazafi, ka yi wa mutum ƙarya, ka yi fabricating abu, ka yi concocting abu, ka je ka ce wane ya faɗa. To Allah sai ya kira mutum fasiki a wannan ɓangaren kawai, a wannan ɓangaren kawai ya zamanto fasiki. Me yayi ya zamanto fasiki? Wallahi ƙazafi yayi ma wata. Ka gani? Allah ya ce to wanda bai ji tsoron Allah ba ya kalli mumina saliha mai tsoron Allah ya ce mata bazinaciya, Allah ce wannan ba zai ji ba zai menene a koma me zai iya ƙarya. Shi yasa Allah ce fala taqbalu lahum shahadatan. Duk wani abun da ya tashi ana neman shaida, in an kawo irin waɗannan kar ma ku karɓi shaidansu, ku ce kai wannan ɗan ƙazafi ne, wanda bai ji tsoron Allah yawa mumina ƙazafi ba, ba abin da zai hana shi nan ma ba zai tsoron Allah ba. To amma ayan ta ce can ƙarshe illal ladina tabu, sai wanda suka tuba suka nagartu, tuban nasu ta tabbata ta gyaru ta menene, to ana iya karɓan tubansu. To kaga nan ka yi ma mutum ƙazafi, ka yi ma mutum ƙarya, abinda bai yi ba ka ce ya yi, abinda ba ta yi ba ka ce ta yi, shi ma ya zama to menene? Fasikanci. Wa qala ta Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya yi ɗamara ya shiga harami zai fara aikin haji, fala rafasa, babu maganan batsa. Arrafasu shine batsa, ko da tsakaninka da matanka ne kana umra ko kana cikin aikin haji, kana cikin wannan ihramin, ko texas na soyayya kai da matanka dai kar a yi exchange. Once kana cikin menene ihrami har ka shiga aikin haji gadan-gadan ko na umra, to fala rafasa, babu rafas. Arrafas duk wata kalman da za ta motsa sha'awa, a karanta ta ta motsa sha'awa, kada a yi, inji Allah. Ina fata an gane ku. Na biyu sai Allah ya ce wala fusuqa, duk wani abu na saɓon Allah ka kiyaye shi. Wannan in general kenan, duk wani abin da ka san saɓon Allah ne, in har ka shiga ihrami za ka fara, ka yi labbai ka fara aikin haji ko umra, ka nesanci duk wani abu na saɓon Allah. Sawan ido ne aka haramta kada ka kalli kaza, ko kunne ne kada ka ji kaza, duk wani aiki wannan ai generalizing din. Wala jidala, babu jayayya fil hajji. To jayayya da Allah da kace nace baya cikin sabon Allah, to amma an ware waɗannan domin galiban su suka fi aukuwa a haji. Ja'un ja, ko ba haka ba? Jidali a wajen layin shiga bus, jidali ake a nan. Ka tsaya wani ya zo ya tare ka, kuna kiw, sai wani ya shigo daga waccan kawai ya wuce ku. Wajen jidali ne. Ka tambayi masu zuwa aikin haji. Wajen zuwa awun kaya, ka kai jakanka kana yana gaba. Akwai su Malam Suleiman bai zo ba da ya gaya muku yadda ake. Wani ya zo da jakan shi kawai ya wuce ka, kai ka zo tun da safe ƙarfe 9 kana nan har azahar. Shi yanzu yanzu a zo a sauke nashi sai a sa shi a gaban naka. Wai ka yi haƙuri ga wannan, ko ka yi ko kar ka yi ma honorable ne. To a ɗan alfarma wannan jama'a salamu alaikum, wani yana da uzuri da Allah ya kuka gani, ko ba haka ba? Yes. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai cycle haka a gaban shi, ai irin zaman da'ira ɗin. To sai ya sha abu a nono, ya sha nono haka zai ba wa na hannun daman shi. To na hannun daman shi yaro ne, Abdullahi bin Abbas ne. Umar ya kuka gani da Allah kun mun izini in ba ma yaron nan? Eh, su Sayyidina Umar suna nan. Yawa zai ba wa su Sayyidina Umar saboda su ne manya elders. Sai ce ma yaro a haƙƙinka ne in baka domin ta dama na kake. Ka mun izini in ba dan shi? A'a ya Rasulallah. A'a, a ban kawai. Da aka bashi ya sha, Sai ka tambaye shi, kai me yasa kai ka? Ai ina son yawun manzon Allah inda bakin shi ta dan yawu yawun danshin shi un zaman to ni na taba wajen, in na bar ma wani ya gama da ni. Na manzon Allah nake. Kaga manzon Allah ya nemi izinin yaron. Ko kunu in ana sha, kaman ban san da ana cycle da ludayi ɗaya, mu dai muna yi a daji Fulani. Idan ka sha za ka ajiye na daman ka ne, yana rotating, yana rotating, yana rotating haka. Ina fata an gane ko? Akwai ne abun da ake sai a ajiye ludayin, kuma in ni na sha sai a ce to za a kaɗa ludayin, wanda ya nuna shi zai sha, sai ka ɗan kaɗa sai ya dawo wajenka kuma sai ka ƙara sha, sai ka aje sai ka kaɗa. Sai ka ga mutu ya sha so bakwai, in an ga kunu zai kare fa, in ka kaɗa sai wani ya ɗan sa ɗan yatsan shi haka sai ya blocking luda ya ce a to ton ɗina ne. To haka da duk ake. To kaga irin wannan in ka zo akwai lalura, jama'a ku taimaka, wane yana da lalura bai da lafiya ko kaza ne, kun yi izini a sa kayan shi. To amma wani zai zo da izza ne, to ba a yin haka. Kaga wajen nan jidali ne. Kaga wajen shiga bayan gida a Mina waje ne na jidali. Kaga a cikin Mina wajen kwanciya a Mina tanti waje ne na jidali. Sai wani ka zo ka ga ya ɗan jashin fiɗanka kawai, wajen jidali ne. Ko ne ya kunna wuta kuna bacci, wajen jidali ne. Ko ya je ya bayan gida a ɗaki ya ƙi flushing, yana son kai in ka shiga kai nashi he kai naka, kaga wajen jidali ne. To shi yasa Allah hai baya ce duka kada a yi duk abin da Allah ya hana. To ai jidalin ma an hana, amma me yasa aka ciro shi? Domin shi yafi aukuwa a aikin haji, shi yafi yawa. To shi ne fa hajjinka ba zai zamanto mabrur wanda sakamakon shi aljanna sai ka yi avoiding waɗannan. A samu ba ka yi jidali ba, a samu ba ka yi rafasu ba, da matanka ma ku yi exchanging taxes an hana. Ballantana ka samu wata tukari ka riƙa wuni a wajenta da sunan kana shan kunu na ƙarya. Yawwa, kai malam ka sha kunu nan tashi haka, ko kuma ke ki zuba ki kai mai can, kai mai koma can lokacin da muke official. A akarmakallahu ne, eh ni ne, koma can kawai. Ina fata haka za ka tarar. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To kun ga wannan ya yi generalizing duk wani abin da Allah ya hana in ka aikata shi ka yi fisku, amma ba irin na Iblis wanda zai fidda kai musulunci ba. Shine in ja'akum fasiqun din binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum wa qala al ulama'u, malamai me suka fassara wala fusuka ɗin nan da ta zo ciki wannan ayar? Fi tafsir huna huwa al ma'asi, shine duk nau'in sabo in dai ka je haji kar ka yi shi. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Sani sai akwai wata kalma, ko a rage waɗannan na tambaya, ba tambaya yau aiko? A da saura Malam Yusuf minti ɗaya. Ha, Malam Yusuf kana kula da agogon nan fiye da ladan ma. To bari mu karanta a ƙara? Eh? Eh? Biyar? Ku yi haƙuri saboda Sunna TV in abun nan bai cika ba sai a sa mana talle, sai a cika minti 5 ɗin da talle. Haka ake. Mu je addalalu ɓata, ba damuwa. Addalalu ɓata, menene ɓata? Kai wane wallahi ya ɓace. Shin ɓatan shi irin ɓatan kafirai ne? Kai wane fa ya ɓata fa. Ɓatan shi irin na kafirai ne? Ko kuma ɓatan basira? Ko wani abu ne da ya ɗauko yana yi wanda da baya yi sai a kira shi dalal. Ad-dalalu, ma'anan ad-dalalu shine al'udul, kaucewa. Al'udulu kaucewa ani tariqil mustaqim, daga kan hanya madaidaiciya mutum yayi diversion, yayi diverting haka shine ya sake hanya. Wa huwa diddul hidaya, shine opposite din kishiyan alhidayatu shiriya. Qala ta'ala man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda ya shiryu to dama dan kanshi ne. Wa man dalla, wanda ya ɓace ya bauɗe ya ƙi bin Allah, fa inna ma yadhillu alaiha, ya san sakamakon ɓatan nan kanshi zai koma. Ba Allah ba ne zai amfana in ka shirya, ko Allah ba zai cutu ba in ka ƙi sallah, ka ƙi ibada.
Kanka zai dawo. Wadalalatu yutlaqu ala iddati ma'anin, ita bata ana bata ma'anoni da yawa. Fataratan yutlaqu ala al-kufri, wani sa'in ana kiran kafurci ad-dalal. Allah ce wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafurce wa Allah, wa mala'ikati, ya kafurce mala'iku, ya ki imani da su, bai yadda da su ba, wa kutubihi, ya kafurce wa alƙur'ani da littattafan Allah, wa rusulihi, ya kafurce wa Manzo Muhammadu sallallahu da sauran annabawa, wal yawmil akhir, ya kafurce wa ranar lahira, yayi denying cewa babu wata lahira, faqad dalla dalalan ba'ida, lalle wannan ya ɓata ɓata mai nisan gaske. Kun ga an kira kafurci a nan me? Ƙarshen ayan ta bayyana shi ɓata. Wataratan, wani lokaci kuma, yutlaqu ala shirki, ana kiran shirka ɓata. Allah ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya haɗa Allah da wani a rayuwansa, faqad dalla dalalan ba'idan, shi ma ya ɓata ɓata mai nisan gaske. Wataratan, wani lokaci kuma, yutlaqu alal mukhalafati, ana raɗawa wanda ya saba wata doka ta Allah, ya karya wata doka ta Allah, allati hiya dunal kufri, amma wanda bata kai kafurci girma ba. Kama yuqalu, kama inda aka ce alfiraqu dalla, batattun ƙungiyoyi. Duk wata ƙungiya wanda ba ta Ahlus sunna ba ne, wanda ta ginu akan aqidan Ahlus sunna, ana kiransu batattun ƙungiyoyi, kamar a ce yan bid'a, batattun ƙungiyoyi. Ai al-mukhalifa, abinda ake nufi a nan ƙungiyoyi da suke saba wa sunnan manzon Allah, suke saba wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa taratan, wani lokaci kuma, alal khata, ana raɗawa kuskure. Mutum yana iya kuskure addini a cewa ne ya ɗan ɓata. Wa minhu qawlu Musa alaihi salam, shine Annabi Musa ya ce qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin. Lokacin da Annabi Musa ya bige wannan baƙifte ɗan ɓangaren ƙabilan Fir'auna, ba ya fito gari ya samu matasa biyu suna faɗa ba, wannan ɗan Banu Isra'il, wancan kuma ɗan ɓangaren Fir'auna, Baƙibɗe ne. Sai ɗan ɓangaren su Annabi Musa ya yi ya ce ya kawo mai ɗauki. Annabi Musa yana zuwa da ya bige wancan sai ya kashe shi, sai ya kashe shi. Shine da ya zo yi wa Fir'auna wa'azi, yana kiran shi zuwa ga Allah, ya ce kai Musa, wato yanzu ka zo ka nuna mun shiriya ko ni ne kan ɓata, kai ka tuna ka kashe rai, ka tuna abin da kai a baya, ka kashe rai fa. In kai annabin Allah ne, me yasa kai kisa? Yace fa'altuha idan wa ana min ad-dallin, bi ma'ana na yi wannan kisan ne a bisa kuskure. Kun ga wato ad-dalalatu tana iya ɗaukan ma'anan kuskure. Ni dalalatu ɗina ba irin dalalatun ka ba ne kai Fir'auna, dalalatun ka kai na kafurci ne da na shirka, wanda kace ma ana rabbukumul ala, kai ne Allah Maɗaukaki ma. To ni na yi wancan ne a bisa kuskure, ban yi niyan kashe mutumin ba, sai na naushe shi. Ka san in ajali ya zo, ajalin wani in ya zo sai ya ta binka da masifa, kana ɗan mari shi haka kaga ya kife, ana ɗan taɓa shi, shi yasa kar kai ma faɗa kawai. Wani ajalin shi ne yake ya zo saura minti 2 ya cika, wallahi sai ya zo ya riƙa takalan ka takalan, kana haka ya kashe rai. Idan ka ji difference labari, ai wuka ya soka mai, ai gariyo ne, ai dama ba sa shiri, ai dama ya rantse wata rana muna hira ya ce sai ya kashe wani, sai ka ji fa abin da baka ma taɓa sani ba. To ya ce na yi wannan kisan ne wa ana mina dallin, lokacin ina cikin masu kuskure, ban yi niyya ba. Na ƙarshe, na kusa da ƙarshe, wa taratan yutlaqu ala nisyan, wani sa'i ma mantuwa da sha'afa ma ana kiran shi dalal. An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Allah ce wastashhidu shahidaini min rijalikum, duk inda za ku kafa shaida ku kawo mazaje guda biyu masu adalci da nagarta ku shaida, su shaida muku. Ka sayi gona ne ana kiran shaidu, ga shaidu na wani da wani.
Wani ne ya zage ka, za ka kafa shaidu a je kotu, ga shaidu na wani da wani. Allah ya ce idan ba a samu mazaje biyu ba, farajulun wa imra'atani, mutum ɗaya da mata biyu, sai a nemo mata biyu su ne equal, daidai da wancan namiji guda ɗaya. To kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce, ya Allah, me yasa su mata har biyu? Ya ce an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma, saboda in ɗaya ta manta ɗaya za ta iya tuna mata. A wance kin manta ne, ai kaza ne, eh haka ne, haka ne. Domin su ba wuya an manta, ba wuya an manta. To ko ga ad-dalalu ma ana kiran shi akan mantuwa. Sai na ƙarshe, wa yutlaqu ad-dalalu ala ad-daya'i, shine bata. Da Allah ragona ya bata, da Allah ba ku ga mun wata sa ta yi nan ba? Eh? Ba ku ga mun wata zakara ta yi nan ba? A anguwa kan da ƙyar ka ganta dai ta shiga. To amma idan dabba ta, shine aka ce dallatu. Addalatu ita ce dabba ko kuma abin da ya bata, shine ake kira dalatul ibil. Wal ghaibatu, abu ya ɓuyan maka. Wa yutlaqu ala daya'i wal ghaiba, shine ɓataccen raƙumi. Ga wani raƙumin tsintuwa, wannan raƙumin da gani ɓacewa yayi, wannan dabbar da gani ɓacewa ta yi, wannan kayan daga gani sun ɓacewa mai su ne, a ajiye a yi cigiya. To shi ma ana kiran shi addalatu, addalal, manta da abu. Ina fata an gane ko? To shi kafin a kira mutum addalal, to sai ya yi ɗaya daga cikin wannan, sai a ga wani irin dalal ne za a bakala masa. In mantuwa ne, sha'afa, a ce wannan dalal ne na ɓatan abu, ya danganta masa, ba za a manna mai irin na kafirai ba. Faqad dalla dalalan ba'idan, yayi shirka, faqad dalla dalalan. Mutum ya mance da abu, a ce kawai kawai ya ɗan yi sabo, a ce masa a manna mai wancan faqad dalla dalalan ba'idan ɗin na, a'a, ba irin shi ba ne. To wannan ma'anan kalman dalal yanda take jujjuya tana ba da ma'anoni daban-daban kenan. Wannan abin da ya sauƙaƙa, in Allah ya raya mu mako mai zuwa za mu tashi akan ridda. Ridda, barin musulunci, da rabe-rabensa da hukunce-hukuncensa. Allah Ubangiji ya yi wa zaman namu albarka. Muna tawassuli da wannan karatun da muka yi da ayoyin Qur'anin da muka karanta da hadisan manzon Allah. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. A daren wannan juma'a da muka shiga, Allah sada mu da dukkan alkhairin da yake ciki. Kar a manta da roƙon da manzon Allah yayi na yi masa salati da yawa a wannan daren. A zauna a yi koda na minti 30 ne. Wani ya ganni a ina irin wannan a social media ya tura, malama zai zauna ma minti 30 yana salati, ka ce a zauna daga bayan la'asar har faɗuwar rana. Na ce ai shi yasa na ce a taɓa minti 30 ɗin ma zai samu. To Allah sada mu da dukkan alkhairi. A daure a riƙa yi. Sannan washe gari kuma shine yinin juma'an, shi ma a yi. Akwai sa'atul ijaba a ƙarshe bayan la'asar har faɗuwar rana, a zauna a dukufa a roƙi Allah na alherin duniya da na lahira. Kar a manta dai kun ce za a riƙa sa ni ko? Na'am? Ana sawan? Ina bara. Ni ma zan sa duka 'yan majalisin nan. Eh, ba zan iya kiran sunanku duka ba, amma ku kowa zai kira sunana. Barakallahu fiku. Fasubhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.